Shedan ya taɓa ganin wani mutumi wata rana yana kwance a ƙasan wani gini, wanda wannan gini da yake kwance a kai, wannan ginin ya kusa ya faɗo akan wannan mutumin. Sai shedan ya bayyana a gare shi a siffan tsohon mutum, sai ya zo gare shi sai ce, "Ya kai bawan Allah," ya tashe shi daga baccin da yake yi, sai ce, "Ka tashi, saboda wannan ginin da kake kwance a kai ya kusa ya faɗo a kanka." Sai wannan mutum ya tashi a cikin firgici. Da ya tashi a cikin firgici, cikin ikon Allah yana tashi yana barin ƙasan wannan gini, sai ga wannan gini ya faɗo. Da wannan gini ya faɗo, sai wannan mutumi cikin mamaki sai kalla wannan shedan din, bai san cewa shine shedan ba saboda ya zo a siffan mutum. Sai ce mai, "Bawan Allah, na gode ka cece ni, kuma na gode ma ka taimake ni. Da ba dan taimakon da ka mun ba, da yanzu wannan gini ya faɗo a kaina na mutu." Sai shedan ya kalle shi a cikin siffa na wannan mutum, sai ce mai, "Ai ba taimakon ka ne ba, cutan ka ne, amma kai ba za ka fahimta ba." Sai wannan mutum ya ce, "Ta yaya za a ce ka cuce ni bayan ka tseratar da ni daga gini ya faɗo a kaina in mutu?" Sai ce, "Abin da yasa na ce ba taimakon ka ne ba, cutan ka ne, shine saboda na ga wannan gini zai faɗo a kanka, kuma na san duk wanda gini ya faɗa a kan shi ya yi shahada. Ni kuma ba na so a ce ka samu daman zama daga cikin shahidai. Shi yasa na tashi ka daga bacci saboda ka tsira daga mutuwa, kar ka samu ladan yin shahada." Sai wannan mutumi sai fahimci cewa shedan ya yi mai makirci ne kuma ya mai halin shi irin na shedan. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga sharrin shedan da kuma shedanu. Allahumma barik